Barkanku da zuwa Jakadiyar Arewa TV. Idan wannan ne zuwanku na fara cikin wannan tasha tamu mai albarka, ku danna mana subscribing sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yarda za mu ƙara samun damar sanar da ku labaran da muke ɗorawa da ɗumi su.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu mutanen TikTok, da fatan kun lafiya, ya azumi? To Allah Ubangiji amshi ibadunmu. Uwar ɗaki na, nagode, nagode, Allah saka da alheri, Allah bar zaman tare insha Allah. Wallahi na miki alƙawarin biki sake jin baki na insha Allah. A cikin wata
Teemah Makamashi ita ma ta bayyana ƙudurinta a dangane da wannan rigima ta Hassan Makeup da kuma Alamin G-Fresh, duba da yanayin yadda take hangen cewa bai kamata a ce sun kasance maɓannata ba, musamman a wannan wata na Ramadana, wata mai alkhairi, watan da ake samun rahama. Wannan wata idan har ka aikata sabo to babu shakka za a ninka ma zunubin da ka aikata. Wannan wata kuma idan har ka aikata abin alkhairi to za a ninninka maka akan abubuwan da ka aikata na alkhairi. To menene zai jawo kuma a ce ku kun mai da wannan wata watan tune-tune da fallashe-fallashe da cin mutuncin juna, wanda addini ya yi hani akan hakan? Lallai babu shakka bai kamata a ce kuna irin wannan ba, wanda wannan magana ta Teemah Makamashi ta tayarwa da Hassan Makeup hankali har ya fito yana magana akan hakan. Ku biyo mu da subscribers haɗe da ƙararrawar sanarwa da jin meye asalin abin da yake faruwa a dangane da wannan magana ta Teemah Makamashi akan Hassan Makeup da kuma Alamin G-Fresh. Hassan Makeup ya daɗe yana bayyana Teemah Makamashi a matsayin uwar ɗakinsa, wanda yake cewa idan dai har uwar ɗakinsa na waje to babu shakka komai ma zai faru ya faru, duba da cewa yana ji da ita. Haka zalika yana matuƙar farin ciki ya ga Tima Makamashin, wanda ita ma Teemah Makamashi a wannan lokaci ta fito ta roƙi alfarma a wajen Alamin G-Fresh ɗin, duba da irin abubuwan da suke aikatawa wanda take ganin cewa ba abubuwa bane waɗanda suka dace. Ya kamata a ce sun tsaftace har yanzu, musamman a cikin wannan wata na Ramadana. Wannan wata ne mai girma wanda bai kamata a ce ana yin wata taɓargaza musamman kwatankwacin irin wannan wacce suke yi ba. Wannan abu da suke abu ne wanda bai dace ba, wanda kuma kare ma ba zai ci ba, duba da irin yanayin yadda suke faɗan maganganu waɗanda suke marasa tsarki. Wanda shi ma kuma Hassan Makeup ɗin ya ji wannan magana ta Tima Makamashin, ya ga ya kamata a ce shi ma ya fito ya bawa duniya haƙuri akan abin da suke yi ɗin, kuma ya nuna tubanhi ga Allah subhanahu wa ta'ala, duba da yanayin yanda ya salula akan maganar uwar ɗakin nasa Teemah Makamashi, wanda ta nuna mai cewa idan dai har zai ci gaba da haka, haƙiƙanin gaskiya ita ba ta tare da shi, duba da yanayin yadda suke taron suna june kuma suna mutunci, wanda yake ji da ita, ita ma kuma tana ji da shi, wanda har take iya fitowa tana kada baki ta ce ya bar wannan rigima, idan dai har ya yi wa Allah da Annabi to lalle babu shakka ya kamata a ce ya bar rigimar. Shi ma kuma ya nuna wa duniya cewa hakan ya duba yasa zai bar wannan rigima ba don wani abu ba, sai dai kuma don watan na Ramadan. Ya san wannan wata na Ramadan wata ne mai tsarki, bai kamata a ce ana irin wannan ba, duba da Allah idan ya tashi kama ka ba shi da lokaci kuma ba shi da rana, kawai kama ka zai yi sai dai ka ji ka tsindin, ko da yake ko da yaushe ma dai a hannun Allah kake, amma ya kamata a ce mutum yana kiyayewa. Ga dai bidiyon nan da kuma irin abubuwan da Tima Makamashin ta ce da shi, da kuma shi ma irin abubuwan da yake faɗa shi Hassan Makeup ɗin.
A cikin watan Ramadan dai kun Allah raba shi baki na, in dai ni mai tashin hankali da wani, in Allah ya raba ba wannan zancen. Duk wanda zan ga bidiyon shi ya ji shi ya sani ma sallah in ya isa yi mini, amma ko zan yi hiri wanda ya isa, wanda ya ce kai batsi zanwa ba wagara wagara ba. Dama an magana manyan mutane sun magana haka, manyan garinmu da wanda muke mutunci da wanda muke ganin mutuncin su da wanda suke ganin mutunci na, sun ce dan Allah da annabi na ba daidai ba. Nace wallahi wallahi shi ya fara taba ni. Suka ce ai sun ga bidiyon, suka ce sun ga bidiyon. Nace to shikenan ba matsala. Suka ce dan Allah dai in bar wannan watan da ya wuce. Nace to insha Allah ba wannan zancen, kuma an bar zancen fada babu.
Wannan shine bidiyon Hassan Makeup a dangane da maganar Teemah Makamashi. Ku ci gaba da yi mana comment da liking.